Ita ko taƙawa ba ta tsayuwa sai akan dudduge na haƙuri. Idan taƙawa ta iske haƙuri, to an samu mutum 100%. Kuma wannan mutumin da yake da waɗannan sifofi guda biyu ya samu sa'ar rayuwa, in dai ya riƙe a hakan sai aljanna. Allah ka azurta mu da haƙuri, Allah ka azurta mu da taƙawa. To wannan kusan shine bayani dangane da wannan yaƙi da muke ciki. Kai kana cikin wannan yaƙin, ni ma ina ciki, dukkanmu muna ciki tsakaninmu da shaidan. Mun ji bayani cewa Allah ya tanade shi kuma ya ƙarfafe shi da wasu rundunoni waɗanda za su taimaka mai a kanka. Kai ma Allah ya tanade ka kuma ya ƙarfafe ka da wasu rundunoni waɗanda in ka yi aiki da su za su taimake ka akan shaidan ka samu nasara a kansu. Kuma mun ga waɗanda sun samu nasara akan shedan, sun turmuzar da hancinsa, sun koma ma Allah, Allah ya sa su aljanna. Misali annabawan Allah da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda mun kaga shi waɗanda shedan ya samu nasara a kansu, ya ma hana su musuluncin, ballantana a yi maganar shiga aljanna. Akwai waɗanda musulmin ne, amma shedan ya samu nasara kansu, ya hana su shiga aljanna kai tsaye, sai sun ziyarci wuta. Akwai waɗanda lamarinsu yana nan ƙarƙashin mushi'ar Allah, sun mutu amma ba wanda ya sa hakikanin matsayinsu, saboda shi ɗin ya yi wasa da rayuwar tasu har suka koma ma Allah, sun ɗan taɓa kyakkyawan aiki, ga kuma wani mummuna. Haka Allah kaɗai ne ya san makoman lamarinsu. Allah ka gafarta mu.